Masu kallon mu, za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta karɓo mutane 30 daga hannun masu garkuwa da mutane. Ƙungiyar CAN ta yaba wa gwamnan Kaduna bisa ƙin amincewa da ya rushe wani tsohon coci mai tsohon tarihi a jihar. Hukumar EFCC za ta binciki tsohon gwamnan Kano da na Sokoto kan zargin badakalar kuɗaɗe. Hukumomin tsaro a India sun cafke wani ɗan Najeriya bisa zargin safarar muggan miyagun ƙwayoyi. Kan labaran kenan kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 23 ga watan 1 shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 9 2019. A ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin Zamfara take yi wajen kawo ƙarshen rikicin ta'addanci da garkuwa da mutane, a jiya gwamnatin ta karɓo mutane 30 daga hannun masu garkuwa da mutane bayan sun shafe watanni 8 a hannunsu. Kamfanin dillancin labarai ta ƙasa ya rawaito cewa wayanda aka sako su 30 ne, maza 15 da mata 15, inda aka garzaya da su babban asibitin Gusau don bincikar lafiyarsu. Alhaji Abubakar Dauran shi ne babban mataimaki na musamman akan al'amuran tsaro, shi ne ya kai waɗanda aka ceto asibitin don bincikar lafiyar tasu. Mutanen dai an sako su ne ta hanyar tattaunawa da gwamnati take yi da su a ƙoƙarinta na yin sulhu da 'yan ta'addan jihar don kawo dawwammamen zaman lafiya. Shan giya haramun ne a musulunci saboda yana dakushe tunanin mutum da kuma yana kuma cikin manyan laifuka a cikin addinin musulunci. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan a yayin da ake farfasa kwalaben giya a Kalema da ke garin Tofa wanda hukumar Hisba ta kama. Gwamnan Kano, wanda mataimakin shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilta, ya ce al'umma suna gamsuwa da irin ayyukan da Hisba take gudanarwa. Saboda haka gwamnatin za ta ci gaba da ba da gudunmawa don ba su ƙwarin gwiwar ayyukan da suke gudanarwa, kamar yadda kuke gani a yadda jama'a suke gani a halin yanzu. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta yaba wa gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i kan matakin da ya ɗauka na rashin rushe tsohon cocin Anglican da ke garin Zaria. A cewar shugaban ƙungiyar CAN reshen jihar Kaduna Reverend Joseph Hayab, cocin ya kai shekara 110 a yanzu, inda ya ce dole ne a yaba wa gwamnan jihar ta Kaduna. Shi ma a nasa jawabin, babban daraktan hukumar ci gaba da tsara birane Ismail Dukku ya ce ba za a taɓa cocin ba ta hanyar rushe shi saboda tsohon coci ne mai tarihi, zai kasance a yadda yake, sai dai za a tashi kasuwannin da suke kewaye da wurin. A nan kuma an bayyana rashin taƙawa shi ne ya jawo halin da matan aure suke ciki na tashin hankali a gidajen mazajensu. Uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi ita ce ta bayyana hakan a wurin taron lakcar da malaman makarantar Alfurqan Littafin Qur'an da ke garin Dutse a jihar Jigawa suka shirya mai taken zamantakewar mata. Insert. Ita ma babbar malaman da ta kasance mai lakca a wurin, Dr. Zarawu Muhammad Umar, tsohuwar kwamandan Hisba ta mata ta jihar Kano, ta ce mata kissa suka rasa a zamantakewar aurensu, shi yasa maza ba sa ba su kulawar da ta kamata. Haka zalika uwar gidan mataimakiyar gwamnan ta ce lakcan da aka gudanar an koya wa mata dabarun zamantakewa, muddin suka bi hanyoyin da aka zayyana to tabbas za a samu raguwar mace-macen aure. Taron dai ya samu halartar mata manya da yara. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096392966. Za mu karɓi wannan saƙo, mun dawo labaran zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Legas ta shirya tsaf wajen kawo gyare-gyare a cibiyoyin lafiya mataki na farko a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Akin Abayomi, ne ya tabbatar da hakan a jiya, inda ya ce za su inganta fannin lafiya da abubuwa daban-daban na zamani don amfanin 'yan jihar. A cewar sa, wannan gyare-gyaren zai taimaka wajen cimma muradun hukumomin lafiya ta duniya. Kwamishinan ya ƙara da cewa ƙarshen cibiyoyin lafiya matakin farko za su ƙirƙiri gidauniyar da zai riƙa kula da tsare-tsare na tabbatar da an samu damar kula da kiwon lafiyar al'ummar jihar Lagos baki ɗaya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta ce sun samu ƙorafe-ƙorafe na badakalar kuɗaɗe kan tsofaffin gwamnoni biyu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Aliyu Magatakarda Wamakko na Sokoto, bisa zarginsu da sarrafa kuɗaɗe ba ta yadda ya kamata ba a lokacin da suke gwamnoni. Mai magana da yawun hukumar, Wilson Uwujaren, shi ne ya tabbatar da hakan ga jaridar Daily Trust, inda ya ce hukumar tana zargin Kwankwaso ne da juya akalan kuɗaɗen ƙananan hukumomi 44 kimanin naira biliyan 4. Shi kuma Wamakko ana zargin nasa ne da sama da faɗi da kuɗaɗen al'ummar jihar har kimanin naira miliyan 15. Shugaban ƙungiyar haɗin kan Najeriya da Afirka ta Kudu, Adetola Olubaje, ya ce ƙungiyar za ta shigar da ƙara kotun adalci na ƙasa da ƙasa da ke ƙasar Holland kan yadda cin zarafin baƙi tare da kai musu hare-hare, musamman 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar Afirka ta Kudu. Olubaje ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da jaridar Punch, inda ya ce za su shigar da ƙarar ne don ƙalubalantar gwamnatin ƙasar Afirka ta Kudu saboda rashin adalci da al'ummar ƙasar ke yi wa baƙin haure ba tare da ɗaukar ƙwararan matakai ba.
A cewar sa, a baya-bayan nan ma an kai hari kan bakin hauren, sai dai ba a samu nasarar asarar rayuka ba ga 'yan Najeriya, sai dai na dukiyoyi. Daga ƙetare kuwa, hukumomin tsaro a ƙasar India sun cafke wani mutum mai shekaru 40 wanda ya ikirarin shi ɗan Najeriya ne da laifin safarar muggan ƙwayoyi tare da farautar namun daji. Mutumin da ake zargi mai suna Uzodinma an kama shi ne a ƙauyen Bokade wanda aka kama shi ta hannun wani ɗan Najeriya mai suna Chukwudi Fidelis bayan ya ba da bayanai a game da shi. Rahotanni daga hukumar yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasar sun kama su ne da hodar Iblis mai nauyin gram 64 wanda kuɗinsa ya kai kimanin dala miliyan 4. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Mr. Hope ya bayyana wa manema labarai. Da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta karɓo mutane 30 daga hannun masu garkuwa da mutane. Haka zalika kun ji cewa ƙungiyar CAN ta yawa gwamnan Kaduna bisa ƙin amincewa da ya na rushe wani tsohon coci mai tarihi a jihar. Kun ji cewa EFCC za ta binciki tsohon gwamnan Kano da na Sokoto kan zargin badakalar kuɗaɗe. Haka zalika daga ƙetare kun ji cewa hukumomin tsaro a India sun cafke wani ɗan Najeriya bisa zargin safarar muggan ƙwayoyi. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Aisam da na gabatar da kan karanto labaran da ke cewa kasance da mujallar Matashiya.